Waɗannan wasu haruffa ne guda uku wanda dukkanin rinjayen malamai abin da suka tafi a kai shine ba su da wata fassarar ta wuce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah kaɗai shi ya san abin da yake nufi da waɗannan kalmomi. Suna nan ire-iren su suna da yawa, wanda ayoyi ne a yanke wanda sun kai kimanin a surori ina tsammanin 29, kimanin surori wannan ayoyi 29, sura kai 29, wanda tun daga wannan sura ta Baqara mai alif lam mim, to tana karewa da kuma inda ake samun wato suratul Nun. Wata takan zo da harafi ƙwaya ɗaya kamar nun, kamar qaf, kun ga duk ƙwaya ɗaya ne. Amma akwai waɗanda za ka samu guda biyu, wasu ka samu guda uku, masu biyu kamar irin su suratu Yasin, waɗannan masu bibiyan ga su haka, akwai masu uku alif lam mim. To haka sun zamanto hawan hawa, dori dori, to haka suka kasance a cikin Alƙur'ani. To babu wani wanda zai faɗa maka zahirin ga abin da wannan kalma take nufi ta alif lam mim, harfa ne guda uku. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bar wa kansa sani. Malamai sun yi maganganu da dama dangane da wannan, sabanin maganar cewa Allah shine mafi sani dangane da abin da wannan alif lam mim ta kunsa. To amma ba za mu shiga cikin wato batun maganganun malamai, sabanin mafi rinjayen abin da malaman suka tafi a kai cewar Allah shine mafi sani da abin da waɗannan haruffa guda uku suka kunsa ko kuma abin da suke nufi ba. Ce zalikal kitab, wancan littafi, ga littafi can bayan alif lam mim, littafi ne malamai suka ce ismul ishara ne, wato harka ce ta masu nahau da za su iya fahimta. Suna ne na nuni wanda akwai za, akwai zaka, akwai zalika. Wanda za wa huwa littaqribi, shine kamar idan abu yana kusa shine ake cewa zaka. Akwai zaka, sannan zaka lil mutawassit lil bu'd, wanda yake wato tsawonsa irin mutawassit ne, ba shi da nisa kuma bai yi kusa ba, ma'ana tsakatsakiya. Zalika lil bu'di, wannan kuma wanda yake da nisa. Wancan littafin wanne? Alqur'ani kenan. To sai Allah ke cewa zalikal kitab, wancan littafin shi alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Ma'ana kar ma zuciyarka ta dinga ɗari-ɗari, zuciyarka ya zama na cewa tana kallonsa anya gaske ne ko ba gaske ba ne. A'a, zuciyarka ta karɓa kawai kai tsaye, la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Hudan lil muttaqin, shari'a ce ga masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda da yake neman shari'a to zai samu shari'a ta ƙarƙashin wannan littafi mai daraja, littafi mai girma, littafi mai buwaya, shi ne wato littafin Alƙur'ani. Duk cikin littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, Allah bai wani littafin da ya kai wannan daraja da girma ba, shi ne Alƙur'ani ɗin. Kun ga Allah ya saukar da Injila, Allah ya saukar da Zabura, Allah ya saukar da Attaura, ya kuma saukar da wasu littattafan ma wanda ba duk ba mu san su ba. Amma a tare da haka wannan littafin shi kaɗai ne wanda aka ba fiyayyen halitta manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To don haka babu wani kokonto a cikinsa, babu ja'in ja. Akwai ayoyi da suka zo Alƙur'ani waɗanda ayoyin ana ce musu mutashabihai, ayoyi ne masu kamanceceniya da juna, wanda yake dukkaninsu da waɗanda suke mutashabihai da waɗanda suke muhakkamai, dukkaninsu mumini mutumin kirki shi abin da yake kawai amincewa yake. Duk ayar da aka kawo nan ta rikita ka bata rikita ka ba, ta tafi daidai da kake so, hukunci ta zo da shi, to kawai ka ji zuciyarka ta karɓa. Zuciyarka tana karɓa, to wannan ya gwada lalle kai mumini ne, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Na aya ta gaba.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su waɗancan waɗanda Allah ya magana a baya cewa za su samu shari'a ko kuma shari'ar da za ta zo musu daga Alƙur'ani wadda za ta tabbata ga masu tsoronsa, su ne waɗanda yu'minuna bil ghaibi, suke yin imani da abin da ba su gan shi ba, wato abin da yake na fake, abin da yake ya koyo. Yanzu mun yadda akwai aljanna ko mu yadda ba? Eh, mun yadda. Mun yadda Allah ya tanadi wuta saboda waɗanda suka saba masa ko mu yadda ba? Wanda yana tabbatuwa ne ga wanda yake mumini. In ba da mumini babu wanda zai yarda da wannan. In ba mai tsoron Allah ba wanda zai yarda da wannan. To waɗannan mutanen da Allah yake magana a kansu ce su ne waɗanda yu'minuna bil ghaibi, suke yin imani da waɗancan abubuwan da ba su gansu ba, amma sun amince. Mun yarda Allah ya tanadi aljanna, zai zuba mutanen arziki a ciki. Allah ya tanadi wuta, saboda haka duk waɗanda suka yi kangara suka saba, an gaya masa gaskiya suka ƙi yarda da gaskiya, saboda haka Allah zai saka su a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala kun ga ya tanadi ranar lahira, ranar da zai sakamako, dan wuta a yanke masa hukunci, dan aljanna shi ma a bashi hukuncinsa. Mun yarda cewa ranar sakamako tana nan, mun yarda da shiga kabari. Duk waɗannan ɓoyayyun abubuwa ne. Dan da za a riƙe wannan cikin mu a ce ba mu labarin kabari, illa iyaka abin da ya gani na zahiri na waje zai ba da labari, amma na ciki ba shi ya san ba haka lamarin yake ba. Domin kamar yadda na ambata mana jiya a cikin bayanin na suratul Fatiha, kun ga wanda ake saka a cikin kabari idan mutum ya zama to mutumin kirki ne, bayan mala'ikun nan guda biyu sun gama masa tambaya, ya ba su amsa daidai yadda ake da buƙatar amsa ta kasance. To yanzu yadda suka amsa tambayoyin nan, wannan ƙasar da take a tsuke, wanda ku kun san yadda kuka saka shi a ciki, to za ta samu umarnin Allah. Saboda haka ta yi faɗi, ta buɗa, ya zama da cewa wannan tsukewar, mu a nan waje ne muke kallon ƙasar a tsuke, kabarin ya tsuke, amma a can ciki abin da yake a tabbatacce to shine ƙasar ta yi masa faɗi, ta buɗe, ba za ta matse shi ba. Sannan zai samu haske. Mu a nan muna kallon tun da rami ne, lokacin da muke saka shi a cikin kabari, duk inda wata ƙofa take, ai mun yi ƙoƙarin samun ƙasa mun liƙe wurin. Wannan kuma wanda shi ne fa gatan da za a yi mamaci, duk inda wata ƙofa take sai ka ji ana ga wata ƙofa can, ku liƙe ta. To kaga idan ka zo nan a iya tunaninka wannan ramin me a ciki, kun ga duhu ne. To alhali shi da yake ciki ya amsa tambayoyin nan nasa daidai, yana cikin haske. Sannan a nan kana tunanin yadda ka liƙe ko ina da ina, ka ɗaura masa ƙasa ka rufe ko ina, a iya tunaninka yanzu baya samun iska. Amma fa shi da ya amsa tambayoyin nan daidai, ya san yana samun iska, iskar mata gidan aljanna Allah ya fara ɗanɗana masa, domin ya fara jin albarka da alkhairin abin da ya tsinana na alkhairi. Saboda haka sai a fara ɗan saka masa ya ɗan ji, wato ga daɗi ya samu. To haka abokin hira wanda sallarsa kun ga ita za ta taya shi hira, zai ta tattaunawa, sannan ya kwanta ya baccinsa ya more yadda yake buƙata, ba tare da yana jin damuwa ko kafaɗarsa gefe ɗaya ta gaji, ya za a iya juya gefe ɗaya, ba shi da wannan matsala. Saɓanin mutumin da kuma shi kuma ya saba Allah, ya ƙi bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana fusgo shi yana zo mu tafi aljanna, shaitan shi kuma can yana fusgarsa yana zo mu yi rayuwa ta jin daɗi. Alhali Allah ya faɗa mana innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya gaba ɗayanta shagala ce da wasa. To sai Allah ya ce kada ku biye wannan. Shi yasa a rayuwa ma dariya so ake faranta dariyarka. Ce fal yadhaku qalilan wal yabku kathira. Idan kuka tashi za ku yi dariya, dariya ku ta zama to kaɗan ce, amma kukan ku yayi yawa a gidan duniya. To wanda yake da yawan kuka a duniya, yaushe kaga yake jin zai iya miƙe ƙafa har ya shagala, har ya bi shaiɗan, har ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala? To don haka lahira ba ƙarya ba ce, wannan ramin shi ma ba ƙarya ba ne, barzakhu. Da haka kowa zai tafi kuma kowa zai je. To mumine mutanen arziki masu takawa su sun amince sun sallama, ba su gani ba amma kuma sun yi imani. To wannan kuma sai masu imani, amma munafukai da kafirai To su ba su yarda cewar akwai wani abu ma tashin alkiyama ba. Wasu daga cikin abin da ma suke cewa a raye yanzu a duniya sai a ce maka daga Kano sai Kaduna, wai fa ya mutu ma ya ce daga Kano sai Kaduna. Wani kuma ya ce a yayin dai a duniya ne, ai daga duniya kuma sai Ingila. Da yawa akwai waɗanda su a aƙidarsu sun tafi akan cewar idan sun mutu to tashinsu ake a wani garin daban ko a tashe su a wata ƙasa. Shin mumini zai yarda da wannan? Ai ba zai yarda da wannan ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa mutuwa ce kuma kabari za a shiga, mutum zai rayu barzakhu, daga nan kuma za a tashin alkiyama. To shi yasa aya ta tabbatar da cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗannan da suke yin imani da abin da yake fake wanda ba su gan shi ba, wa yuqimuna salata, sannan kuma suke tsayar da sallah. Kun ji muhimmin abu kuma, sallah ba a wasa da ita. Kar ka yadda ka dinga rayuwa amma sallah ka dinga yi mata shan ruwan tsuntsaye. Idan ka ga dama ka yi, idan ka ga dama ka ƙi, idan ka ga dama an kira sallah ka yi zamanka, ka haɗa azahar da la'asar, wannan dina daga cikin kurakurai. Ai ba za ka san sanda za ka mutu ba. Wataƙila yanzu ana yin sallah azahar kafin la'asar, sai Allah ya karɓi ranka. Allah na karɓar ranka, to yanzu an jiyo ka sallah. Alhali ku sallar nan mutum ko rashin lafiya yake, ko rashin lafiya kake, dole sai ka yi sallah. Kana wayyo Allah kaina zai fashe, to amma me yi sallah, yi sallah. An soki Sayyidina Umar radiyallahu anhu, amirul mu'minin ko khalifa na biyu na manzon Allah. Wuka aka caka masa a ciki yana sallah. Kuma abin da zai sa a iya fahimtar cewar mutumin da aka huda masa ciki zai rayu ko ba zai rayu ba, to madara ake samu a bashi. Idan aka bashi madara ya sha, idan hanjinsa bai huje ba, to wannan madarar ba za ta fito ba. Sai ya zama da cewar madarar ta tsaya a cikinsa. To wannan alama ce ta cewar zai rayu. Idan ko aka ga hanjin ya huje, madarar ta fito, wanne yana gwada me? Cewar ba zai rayu ba, wannan mutuwa zai. To sai zama da cewar an yi wa Sayyidina Umar wannan, sai ga madara na fitowa. Kun ga yanzu me amsa? Zai wahala ya rayu. Amirul Mu'minin rasuwa zai. Yana nan male-male cikin jini bayan da za a yi. Sai ga shi an kira sallah. Sai wani bawan Allah ya taho a guje. Gashi male-male a cikin jini. Amma cewa yake, ya Amirul Mu'minin, as-sala, as-sala. Ya kai shugaban duniya baki ɗaya, shugaba ko sarkin mu'minai, sallah, sallah. Tashi kai sallah, tashi kai sallah. Da mu ne ba, ta za ku ƙyale shi mana. Ya mutum yana ta kansa za ku zo ku dinga cewa wai tashi ya sallah, ko ba haka ba ne? To kun ji. To amma ya daga kansa ya kalle shi ya ce, la hazza fil islam liman taraka salat. Babu rabo a musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Duk mutumin da ya bar sallah ba shi da rabo a lahira. Ita ce farkon abin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da za a yi ba wa hisabi da shi sai sallah. Ita ce farko. Manzon Allah ya ce idan ta yi kyau faqad aflaha wa anja. Mutum ya rabauta ya tsira. Amma fa wa in fasadat, idan ta ɓaci, ya ce faqad khaba wa khasira. Wallahi mutum ya taɓe ya yi hasara. Ana iya ɗaga maka ƙafa akan wasu kurakurai da kai wa Allah. Idan aka duba sallar ka aka ga tab ta cika, ba ta da matsala. Har alfarma ake maka saboda sallar ta yi. Shi yasa kullum ake jan hankali. Idan kana yin sallah wannan ta farilla, to kar ka dinga wasa da nafila, saboda za ta taimaka maka ranar alkiyama. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa aka bincika sallar ka sai aka ga a zahar ɗinka akwai matsala a ciki. Mala'iku za su gaya Allah an fa samu matsala ba, bai haye ba. Sai Allah ce bai haye ba, eh, saboda rahama ta Ubangiji sai ce ku duba nafila ba, bai nafila bayan azhar ba. Ce ya Ubangiji yayi, sai ce ku duba ku gani, ku ɗauko ku cika masa da ya ce wuce a bansa, ya tafi sa. Da Allah za ka yi murna ko ba za ka yi ba? To idan kuma baka yi ba, yanzu sai aka duba, ce yana da nafila, ka ce ya Ubangiji ba shi da nafila. Ya za a sai Allah ce a ba kun san makomarsa. Tun da bai yi ba, to sakacin wa? Sakacin ka. Shi yasa daurewa ake, daurewa ake. Ibada sai da haƙuri, sai da juriya. Yanzu ba azumi muke ba, in ba dan bautar Ubangiji ba ne, Wani ai sai dai yanka shi za ka yi ka yanka shi, amma wallahi sai ya ci. Ko? Amma yanzu za ka shiga ɗaki, ko ka shiga gida a lulluɓe, amma ga abincin in kana kallo saboda tsoron Allah ba za ka taɓa ba, ba za ka ci ba. Saboda me? Ka san akwai wani tanadi da Allah ya maka. Gobe kiyama ya ce ya shirya wata ƙofa da masu azumi ne kawai za su shiga aljanna ta nan ƙofa. Wanda dai wannan azumin kuma ya ce shi da kishirwa har abada. Balle kuma akwai tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkausararsa tana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kansa zai jagoranci al'ummar da za su je su sha wannan ruwa. Annabi ne zai shiga gaba, sai mu bi shi a baya. Mutane na mamaki, to ya za a yi kofunan da za a sha ruwan tsayawa za a yi abu layi ce ina yawan adadin kofunan da ke cikin wannan tafkin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam to sun kai yawan taurari. Wa ya taɓa ƙirga su? Amma na ba mu aiki daga yau in ka fita ka ga taurari ka kirgo mana su. Eh?
Kana ƙirga 10 za ka rikice.
To in ma ka ƙirga na unguwarku yanzu, ya za ka ƙirga na cikin gari kuma? Ai ba za su kirgu ba ko? To idan kuma ka bar ƙasar nan za ka ƙirga na Nijar, na wajen Nijar ya za ka ƙirga? Kun ga ba zai kirgu ba. To a wani ƙaunin ma aka ce yawan kofin nan sun fi yawan wannan taurarin. Ashe kowa zai samu, ba mai tara wani. Kowa zai samu, kowa zai sha. Amma wallahi sai mun yi da gaske, sai mun daure. Daga misali shine mu ɗauka yanzu duk mutumin da ya tashi ya fita filin sukuwa ko filin ball, yana son ya motsa jikinsa. Me yasa ake motsa jiki? Neman lafiya, ga likita ya faɗa. In ba ku sani ba kun ji bakin likita. Saboda a samu lafiya a jiki. To amma lokacin da zaka motsa jikin nan ko zaka yi ball ɗin nan, daɗi kake ji? Eh? Daɗi mutum yake ji? Hutawa kake yi? Eh? Wuya. To ga ɗaya daga cikin 'yan ball ɗin ya faɗa. Wahala ce. Saboda a lokacin da ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa da tunaninsa duk sun himmatu ta wajen ko'ina ya motsa, ya samu in ƙwallon nan da ya ci ƙwallon nan, ko ba haka ba? Ya dage. Wanda idan tafiya yake ko gudu yake ko sassarfa yake yi ko jijjiga jikinsa yake, a wannan lokacin da zai minti 30 ko awa 1 wahala yake sha. Da ya taho in ka tambaye shi wani yaya zai ce wallahi na gaji. Me ya faru? Sai ya ce wallahi ai ka san na je na motsa jikina ne. Amma me zai biyo bayan wannan wahalar da ka sha? Ku amsa mana. Lafiya za ka samu, ko ba haka ba? To haka wannan rayuwar ta duniya take. Kun ga wannan ibadun da Allah ya sa mana? Maganar sallah, maganar azumi, maganar zakka, maganar aikin haji. Wallahi duk gaba ɗaya bayan wuya in ji Bahaushe. Sai me? Sai daɗi. Saboda haka sai daɗi. Za mu tafi lahira za ku yi mamaki. Yanzu duk wanda ya je aikin haji, idan aka fita aikin haji daga ranar 8 ga watan Zulhijja, 9 ga watan Zulhijja, 10 ga watan Zulhijja, 11, 12, kwana 5 ɗin nan duk ba sauƙi a cikinsu. Duk ba daɗi. Saboda gidanku za ku bari. Za ka ɗauki mayafi, tawul za ka ɗaura kamar yadda mata suke ɗaura zani. Ko pant ba ka da shi. Ba ka da gajeren wando haka za ka saka. Kaga idan baka iya ba yanzu a matsayin ka namiji yaya, kana tafiya yana faɗuwa. Wannan kaɗai ba a haɗa ka da aiki ba? To da yawa ko iya ɗaura zanin kaga bai iya ba. Wannan kaɗai ya zama masa matsala. Sannan mayafi zai yafa, kana rufe kanka idan da gangan kai, saboda haka sai ka yanka rago a matsayin a fanso ka a wannan lokacin saboda me? Ka yi abin da ba daidai ba. Saboda haka kanka a buɗe tsirara haka za ka yi ta tafiya da kanka. To kuma waje za ku fita, ku je Mina ku je ku zauna. Tun safe sai kun kai dare. Idan garin Allah ya waye ku tafi Arfa, ku tafi can, haka za ku je ku yi ta tsayuwa, ku yi ta zama, kuna ta roƙon Allah, kuna ta ibada. Daga nan fa za a nan ko a ƙar. Gari yanzu daga baya na samun motoci, sai kuma a zo Muzdalifa. Wani sai ya gwammace shi ya taho da kafa don mata fi sauri akan ya hau mota. Kuma da nisa fa. Kuma ba za ka yi magariba da isha a filin Arfa ba, sai ka zo Muzdalifa sannan za ka haɗa wannan sallolin. Ko mun dare sai ka zo. Idan ka zo fili da fetal ba katifa, in ka riko tabarma ka kwanta.
In ka ga tabarma tana da wahalar rikowa, yanzu babu tabarma. Wani nan zai tsinci kwanon ruwa, an yi amfani da ruwan, saboda haka ya ɗauki kwanon ya farke. Kawai shi kenan, sai dai jefar da haƙarƙarinsa haka. Nan za ka kwana zuwa safiya, kuma fa duk arzikinka, duk kuɗinka, kowaye kai, in kana son aikin hajjin ka ya shiga, sai ka yi haka, sai ka je nan wurin. Da safe sai ya sake linkowa, sai ya tafi wajen jifan shaiɗan. A ƙar ba ma inda za ka ga mota saboda cunkowar jama'a. Haka za ku yi ta tafiya a ƙasa, a ƙasa, a ƙasa, a ƙasa, ka ci mulamulan tafiya. Wani wanda zai baka sha'awa ka ga ya tafi da mahaifiyarsa, ba ta iya tafiya, amma ya sai irin keken nan, wheelchair. Ga shi, ga tasa tafiyar, ga ta mahaifiyarsa ko ga ta mahaifinsa. Wallahi sai baka sha'awa ka ga irin mutanen nan ne masu ƙaunar iyaye ba, masu biyayya ga iyaye, sun san darajar iyayensu, saboda haka suna wahalta musu. Zai zo har inda za a yi wannan jifa. To fa daga wajen jifa haka mutum zai sake rufawa, sai ya taho maka wajen ɗakin Allah kuma ya zo ya ɗawafi. Daga nan kuma fa shi ne zai je ya aski. To daga nan ne wannan mayafayyan zai iya cirewa, sai kuma ya sa kayan gida. Sannan kuma duk da haka ba a garin zai zauna ba, can inda ya fara zaman farkon nan Mina, can zai koma, sai ya sake yin kwana 2. Wannan ma Allah ce ga wanda ya gaggauta, wanda ya jinkirta kuma sai ya kwana 3, don sai ranar 13 ga wata, 13 ga sallah, to sannan ne fa aikin hajjinsa ya kare. To yanzu wannan ya je ya dawo, ka zo kana ce masa, "Kai, amma Allah ka more, wallahi ka je Makka," da Allah ba zai harare ka ba. Kai ne ka san aiki ya sha jiya, amma kuma da fa zai mutu a wannan lokacin ɗan aljanna. Kuma da ya je ya dawo ya zo gida yanzu, ba ɗaya yake da shi da ku ba. Kuna da bambanci. Domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya je yi aikin haji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Ko zunubi ɗaya ba da shi, Allah ya wanke masa zunuban gaba ɗaya. Shi yasa ai a da idan mai Makka ya je ya dawo, alhaji ya zo, hakim cewa yake a ƙofar gida, "Ku zo ku yi ta ce muku addu'a kawai." Ka gani? Wallahi malam, zama zai yi kawai, kowa yana neman albarkarsa. Alhaji, sannu da zuwa, sannu da zuwa, an da lafiya, lafiya lau, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Kaga shikenan. Saboda addu'ar wanda bai da zunubi saurin tafiya take yi, saurin tafiya take. Ai shi yasa kun ga da Allah ya tashi magana game da addu'a sai ce, "Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Ai Allah yana karɓa ne daga masu jin tsoronsa. Sannan sai ce masu tsoronsa a cikin bayansa kuma, "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi," sai ce ulama. Kadai waɗanda suke tsoron Allah a cikin bayansa, ya ce malamai. Ai wannan ne ya janyo wasu ma suka yi batan kai, sai su tafi wajen boka, saboda me? A ƙasar Hausa boka ya sunansa? Malam. Ɗan duba ya sunansa? Malam. Ɗan bori ma idan yana ba da magani ya sunansa? Malam. Kun gani? To amma malamin da ake nufi malami mai karantar da Alƙur'ani. Tun daga malamin makarantar allo, ya tafi kan malamin islamiyya, ya tafi kan malamin soro, ya tafi kan malamin masallaci, waɗannan duk malaman Allah ne. Malamai ne na Allah. Saboda haka kuma addu'ar su saurin karɓuwa take. Shi yasa a bana daga cikin duk seminoni da aka yi wajen ƙoƙarin haskawa malamai, wato a tafsirin da za a yi bana, shine ƙoƙarin jan hankalin mutane wajen yi wa wannan ƙasar tamu addu'a. Ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Komai ba ya ƙare, tunanin ya ƙure, ba wani abu da kake tunanin gobe zai iya sauyawa, wallahi sai dai idan Allah ya canja. Ba wahala, kun ga dai tsadar rayuwar ba ta sauya ba. Zafi ta ko'ina, ga zafin rana, ga zafin aljihu. Gwanda na rana ma, wani ya ce gwanda ma na rana ba. To abun babu daɗi. Ka je kankara ce yanzu ga can za ka je ka saya, ta tsefe. Mai in ka ce yanzu za ka sai man gyaɗa, ya tsefe. Ko? Duk abin da ka taɓa babu daɗi a cikinsa. Ga kisa. Ka lallaba ka je ka sai wayar ka ka mallaka, an lallaba ana ƙoƙarin a soke ka a ƙwace wayar. Kuma ba wai a ƙwace wayar a ƙyale ka ba, a'a, a karɓi wayar kuma a soka maka wuƙa. Wace masifa ce wannan? Ga shi kuma mun zo mun shiga bala'in da yara ƙanana ana ta gurɓata tarbiyyarsu. Yaro ƙarami ya san kisa? Saboda Allah, yaron da bai balaga ba a ce zai yi kisa.
Yaron da bai balaga ba yana son a bashi wato la ya zana ya je zama barawo. Ya san ya iya kama wani ya tare shi ya ɗaure shi ya kwakule masa ido. Me wannan? Wannan masifa ce. Duk biyo shaidan ne, ruɗin shaidan ne. To mu ji tsoron Allah, mu daure wa ibada. To wannan sallah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala sanya mana lallai ya ce alladhina yuqimuna salat, waɗannan da suke tsayar da sallah. Tsayar da sallah farko ka kiyaye lokacinta. Kana jin an kira sallah kar ka zauna, tashi ka hau shiri, yi alwala. Wannan yana nuna himmarka, kuma da Allah zai karɓi rayuwarka a wannan lokacin, kun ga niyyarka ta shiga. Allah ba zai barka haka ba. Wannan akan niyya kadai sai Ubangiji ya baka lada. To yanzu ka yi niyya, sannan kuma ka taho masallaci. Idan ka zo masallaci ka yi sallan nan ka san me kake yi. Ba a yi sallah a gama ba, kai baka ma san me limamin ya karanta ba. In kai kaɗai ne baka san ma me ka karanta ba, baka san sharuɗan sallah ba, baka san wajiban sallah ba, baka san farilla ba, baka san mustahabbi ba, baka san sunna ba. Anya kai da kanka yanzu da a aji ne yanzu malami maka wannan tambayoyin baka amsa ba, ka ci ko baka ci ba? Ai mutum ya san bai ci ba. To yanzu kuma Allah ne kawai sai ya ƙyale ka. Allah da ya halicce ka ce ai ka je ka yi ilimi, kai ilimi, ka san ilimi, ka san me kake yi, ka san me kake aikatawa. To wannan tsayuwar sallah, yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, to shine waɗannan abubuwa da aka lissafa. Sun san ka'ida, sun san daidai, sun san abin da yake da akwai. Wannan shine zahirin abin da ake magana. An fahimta ko? To don haka alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan Allah ya ce daga cikin abin da muka azurta su kuma suke ciyarwa. Nan kuma dukiya ce za ta yi aiki. A wajen ciyarwa kun ga akwai abubuwa guda biyu. Sadaka ta kasa kaso biyu. Akwai sadaka ta wajibi, ta dole, ko kana so ko baka so Allah ya dora maka. Akwai sadaka ta nafila, wannan ta ganin dama ce. Wace ce ta dole? Ita ce zakka. Idan kana da kuɗin da ya haura yanzu miliyan 2, na manta ɗoriyar 'yan ka. Idan kana da wannan dukiyar ya saka shekara kana juyawa, to sai ka kasa ta gida 40, ka cire ɗaya ka bayar. Wannan ba taka bace, in ka bata za ta ɓata maka dukiyarka. Amma kashi 39 wannan taka ce, Allah ya bar maka, ka je ka ci gaba da sarrafa kayanka. Wa ya fi moriya da Allah? Shi mai kuɗin ko? Kashi 39. Sauran al'ummar da aka ce bawa kashi nawa? Kashi ɗaya. Amma akwai da yawa wallahi ba sa iya bayarwa, sai ɗan sai ya ce talauci. Ka kwashe kuɗin naka ka ba su. Idan kuma yadda zai yi, yanzu sai zo sai fara banku da 1,000 ɗaya, 2,000 biyu, saboda kar ku yi arziki kuma gobe ku kamo shi. Kuma arzikin nawa ne? Na Allah ne. Kuma Allah sai ce ga yanda zai yi, amma shi kuma sai kangare, sai ya ƙi yarda da yanda Allah yake so a yi ɗin. Wannan kuskure ne. To wannan ita ce sadakar dole. Ita kuma sadaka kashi na biyu wacce take ta nafila, ita ce ta abin da kai niyya. Yanzu ka ga dama na kusa da kai sai ka ɗauko ₦100 sai ka ce riƙe wannan. Menene a wajen ka? Sadaka ka bashi. Me a wurin ka? Kyauta ka bashi. Akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Kyauta karamci ne, karamci ne, sai manyan mutane ake wa. Shi yasa manzon Allah baya cin sadaka. Iyalan gidansa kaf ba sa cin sadaka, ba su cin sadaka. Saboda me? Saboda tsarki da suke da shi. Ita ko sadaka kun ga kaskanci ce. Aka kira almajira ce ungo, miskini ungo, fakiri ungo, dan tafarki ne ya taho, kuɗin sai yanke masa, guzurinsa ya kare, to kai ungo, wannan ya bashi sadaka. To wannan kaskanci ne, saboda haka dauɗa ce ka cire. Ita ku kyauta dama da ka ji ta dama, to ka san sarki za a bashi kyauta, mai mulki za a bashi kyauta, malami za a bashi kyauta, babban mutum za a bashi kyauta. To kai ma idan kana da kima za ka ji ya ce kai ungo, ce yaya ce kyauta na baka. Girmama kai, ya ganka babban babba ne kai a idansa, shi yasa ce kyauta na baka. Amma da ya ce na baka sadaka, ko ka ga sharifi ne kai ya za a yi? Ce Allah ba za a ci ba, in ga kayan ka ba na ci. A ƙwarai kuwa. Eh, Allah ta'ala ya datar da mu. To lallai suna ciyarwa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka azurta su.
Mun ba su arziki, mun ba su alkhairi, saboda haka to su ma ba sa kyashi, musamman a lokacin nan. Yanzu ne aka fi buƙatar ciyarwa. Kun ga yadda mutane suke fama, rayuwar sai a hankali. Ba na mantawa, kun ga bara ne ko bara wacce, ina jin na yi wannan bayanin a nan masallaci. Wani da ya zo ya same ni a can ƙasan cikin unguwa suke, a gabas sosai. Na jin na manta wa na tura da wani bawan Allah ya ba su buhun masara da wani abu, na ce je ya gano inda suke. Na manta. Amma cikin yan unguwa dai na kira wani dai na haɗa su da shi, ya je ya gano gidansu. Nan ya zo ya same ni ya ce tun da aka fara azumin Ramadan, ya ce kwanansu 7 ba sa azumi. Amma shi yana yi, amma da babarsa da akwai 'yan uwansa mata su ma su bakwai, da mahaifiyarsu ta takwas, shi na tara, ba sa azumi. Na ce me yasa? Ya ce saboda ba su da abin da za su yi buɗe baki. Sai uwa ta ba su fatawa, sai ta ce duk ba sai an yi azumi ba, saboda in babu abin da za ku ci to kar ku yi azumi. Na ce masa to da rana me kuke ci tunda ba ku yi azumi ba? Wannan ya gwada da rana kenan ai kuna samun abin da za ku ci kenan, haka ne ko? A to ya ce haƙuri suke yi. Sai na ce to me yasa ba za ku yi haƙuri ku yi azumin ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lokacin Ramadana ba ya sha ya leƙo gidansa ya tambayi uwar mu'minin Ummuna Aisha, ya ce ya Aisha, muna da abin da za mu ci ku a gidan nan yau? Sai ta ce wallahi ya Rasulullahi babu komai sai ruwa. Sai ce to ni na zarce da azumi. Shikenan. A sannan ya ƙulla niyya. Shi yasa malamai suka tabbatar da idan ba a Ramadana ba ne to za ka iya wayar gari ka ƙulla niyya, amma in Ramadana ne sai ka kwana da niyya. Idan ba kwana da niyya ba to ba ka da azumin wannan rana. To haka manzo Allah ya dinga abin nan. Nace to ku ya ba za ku yi da ma'aikin Allah ba? Nace kun tafka kuskure, kuna ta shan azumi a cikin lokacin Ramadan. To abin da nake son haska mana shine tun a wancan lokacin shekara ɗaya shekara biyu ga wasu ma ba sa yin azumi saboda mai wahala ta rayuwa. To yaya yanzu kuma da shekara ɗaya ko biyu baya da yanzu wanne aka fi shan wahala? Kun ga an fi shan wahala a yanzu. To ashe yanzu akwai buƙatar a taimaka. Wani bawan Allah a lokacin ya zo nan waje na sai muke hirar da shi, na ce kaji yadda mutane, sai ya ce a ga buhun masara a ba su. Ya ɗauko ₦3,000 ya ce gashi a haɗa duk a ba su. To aka yi dai gwargwadon abin da za a iya domin dai a ba su. To kun ga yanzu jama'ar mu na buƙatar taimako. Kuma ana maganar taimako kar kai ta kallo masu kuɗi. A'a, ƙyale masu kuɗin, kai sai ka fi masu kuɗin zuciya wallahi. An ce wanda ake gaya biki mai zuciya ko mai dukiya? Mai zuciya shi za ka gaya wa biki zo mu tafi, shi zai iya tsina da wani abu. Amma wallahi mai dukiya son kayansa yake, daɗa matsewa yake, sai daɗa janyo abinsa jikinsa ya ce a ba su malam. Wani ma sai ya ce in na ba su ma zagi na suke. To ina ruwanka su zage ka mana, yanzu ba kai kake da riba biyu ba? Ka bayar sun zage ka, kuma waye kai da ba za a zage ka ba? Aka zagi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ga manya-manyan bayan Allah da ake da su duk an zazzage su, amma ya suka iya? Ba haƙuri suka yi ba? Su sun fi kallon ma wanda ya zo ya ba su labarin ma wane fa ya zage ka. Domin ai kuskuren shi ne shi wancan da ya yi shi bai san ma ya zage shi ba, amma kai da ka ka labarin kai ka fi zama matsala, domin kai ne ka zama magulmaci a yau. Allah ta'ala ya ba mu wadata da arzikin da za mu ciyar da bayan Allah. Duk wanda ya ciyar Allah zai mayar masa, duk wanda ya bayar Allah zai bashi, duk wanda kuma Allah ya tashi bashi ba iya abin da ka bayar Allah zai baka ba. Duk sanda ka ba da guda ɗaya Allah sai ya baka goma. Goma Allah yake bayarwa. Idan ko yanzu kai ƙoƙarin da ka ciyar da mai azumi dabino ƙwaya ɗaya ko tsagin dabino in ka bashi ya ci, to fa ka ciyar da mai azumi. Yanzu Allah zai baka lada cikakke guda biyu, naka da nasa. Shi kuma nasan fa yana nan, amma Allah zai ware maka na musamman sai ya ce yanzu gashi. Da haka a ranar kana son kai azumin mutum 10 za ka iya yi, da kai da mutum tara yanzu ka ciyar da su su tara. Ya kake tsammani? To amma wajen ciyarwa sai mutum ya dinga jin yana son kuɗinsa, yana son ya makale kuɗinsa, kuma dole za ka kashe ko ba za ka kashe ba, ko ka bayar ko kar ka bayar. Da yau da gobe da jibin an tambaye ka ina 10,000 ka suna ina, ya kashe su, kun ga sun ƙare. To haka lamarin yake. Mu dora mu je gaba.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗannan da suke yin imani da abin da aka saukar zuwa gare ka. Me aka saukar? Alqur'ani. Wa aka saukarwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu kuma al'ummarsa. Dan ba ƙaramin sa'a muka yi ba da muka fito a cikin al'ummar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya zo a irin wannan lokacin ya yi sa'a, amma a cikin namu kuma akwai wanda ba za su yi sa'a ba. Me rashin sa'a su? Manzon Allah ya kira su sun ki amsa kiran manzon Allah. A cikin mu ai muna tare da kafirai. Kun ga wannan ba su ma bi hanyar tasa ba gaba ɗaya. Akwai waɗanda suna shirka da Allah, suna haɗa Allah da wani a cikin bauta. Kafirai ne, ba su haɗa tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wanda ya yarda ya karkaɗe zuciyarsa ya bi ma'aikin Allah, ai wannan alhamdulillah. Shi yasa duk wanda ya mutu akan wannan tafarkin nasa, to yana tabbatar mana da cewa duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau. Domin duk maganar nan dai ana gina ta akan waɗanda suka samu takawa ɗin nan. Kun ga ko ita takawar Allah fa, idan mutum ya samu takawa, ya samu tsoron Allah, shi ne fa wanda Allah ya tabbatar a cikin suratul talaqi. Wa man yattaqillah, ya ce me? Yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya masa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai kuma ya azurta shi ta inda bai tsammani ba. Ashe kana son kuɗi, ka ji tsoron Allah kawai. In kana son ka zama multimillionaire ko ma menene dai, to me za ka yi? Ka ji tsoron Allah. Wallahi za ka yi ta ganin haske. Amma ka ɓuya ka yi barna. Wani ma ya fito sararin yanzu baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar mutane. Zai iya yin abin da yake so, ya yi kuskure. Wannan ya yi ta'asa kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Da haka mu sani duk inda muke muna tare da mala'iku guda biyu wanda suna rubutawa. Idan ka yi alkhairi su rubuta, wanda yake dama zai rubuta, wanda yake hagu zai rubuta ka yi laifi. Kuma adalci irin na Ubangiji, ku duba nan an ce idan ka yi abin arziki ɗaya sai Allah ya baka 10. Amma fa kana yin laifi, wannan na hannun hagun farko tukunna yana neman abin nan, yana neman izinin damansa, sai ce ya rubuta, sai ce a ƙyale shi, watakila zai tuba. Wannan bai na ɗaya daga cikin karamci, a ɗaga maka ƙafa, ba shi ko zai tuba. Idan ka sake yin wata ta'azar sai sake magana ce ya rubuta, sai ya ce ba shi na jin zai tuba. Sai ya tambaye shi kamar sau uku. To sannan sai ce to rubuta masa ɗaya, ba laifi ɗaya ba, to shi ma ga damar ɗaya. To dan Allah ku ji. Amma kai yanzu da kai ne ya yi maka ya ce haba malam, ran nan fa da ya mun fa na ƙyale shi, na rantse da Allah sai na nuna masa. Ko shayi ba ruwa, shayi ruwa ne ko? Ce sai ya nuna masa shayi ruwa ne, billahi lazi sai ya ji a jikinsa yau. Saboda me? Wai don gaya masa darasi. Kun ga Ubangiji shi ba haka yake ba. Kai, Allah mun gode maka. To shi yasa shi musulmi ya more, kuma wanda yake a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ya more. Allah ya sa manzo Allah cece mu. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗannan da suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar gabaninka. Kun ga waɗancan littattafai da aka saukar kenan a gabani, bayan wannan na manzon Allah shine Alqur'ani. To kun ga kuma kenan ashe da Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim da na Musa ɗin ma da sauran littattafai. To mu fa duk yanzu mun amince, mun yi imani, mun yarda wannan littafi saukakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka bugu da ƙari kuma bil akhirati hum yuqinun. Su kuma game da sha'anin lahira suna sakankancewa, sun sakankance wannan sakamako da duk abin da Allah ya shirya. Saboda haka sun tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayar. To kun ga wannan lamari ai babban lamari ne. Allah ya sa muna daga ciki. Na'am.
أولئك على
Su waɗannan duk da aka yi bayanan nan nasa a baya, wato Allah yana yin ishara zuwa ga waɗannan wato ma'abota siffofin nan da aka ambata a baya, cewa fa suna kan shari'a daga ubangijinsu. Me muke nema kuma dama Ubangiji shirya da mu, Allah ya sanya mu cikin shiryayyu. Wa ulaika humul muflihun, kuma waɗannan fa su ne ba masu rabauta ba. Duk wani rabo in dai kana jin rabo, to wannan su suka samu rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To dan haka mu samu shiriyar Allah, sannan mu samu rabauta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin me rabauta ita ce fa samun shiga gidan aljanna bayan mutum ya tsira daga fada wuta. Tun kaji an ce mutum ya samu babban rabo a lahira, me ya samu? Ya samu aljanna. Sannan shi da wuta kuma, Allahu akbar, Allah shi ne mafi girma. Dan haka babu ruwansa da shiga wuta, ya tsira, kun ga ruwa ta sha kenan. To ashe wannan babban al'amari ne na cewar mu yi ƙoƙarin samun shiryar Ubangiji. Ana samun shiryar Allah Tabaraka wa ta'ala da kiyaye waɗannan shari'o'i na Ubangiji. Allah ya ce mai sallah mun yi, Allah ya ce mai zakka mun yi, Allah ya ce mai da'a ga iyaye mun bi iyaye, mun girmama manyanmu, mun karɓi baƙi cikin salin alin da sakin fuska, mun zauna da maƙotanmu lafiya. Ba kana zaune da maƙocinka ba, amma maƙocinka baya ƙaunar ya ganka, kai ma baka ƙaunar gaishe, ko ma wataƙila wai ba kwa magana, kun fi shekara ba in ba to wannan ba kama hanyar shirya ba. Amma wanda ya tsaya ya kiyaye ire-iren waɗannan haƙoƙin, a to shi kan ya samu hanyar da zai samu shirya, kuma Ubangiji zai ba shi duk abin da yake bayarwa na alkhairi, wanda yake na zahiri da wanda yake na baɗini. Don Ubangiji tabaraka wa ta'ala ladansa ya yawaita, sakamakon da yake bayar ya yawaita. Kun ga yanzu magana ciyarwa kaɗai da aka zo aka yi, ku duba fa Ubangiji ya ce ba ma 10 ba, idan ya ga dama zai baka lada 700, ba ma 700 ba, ya ce in ya ga dama sai ya rubanya maka. Yudha'ifu liman yasha. Allah yana rubanya wanda duk ya so ya rubanya masa. To ne ba ƙaramin abu ba ne. Dan haka kullum tunaninmu ya zamanto muna bibiyar shari'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina Allah ya kira mu, ina Allah yake son ya gan mu, to mu kasance a inda Allah yake son ganin mu nan. Ina ne Allah baya son ya gan mu? Saboda haka mu nisanta da inda Allah baya son ganin nan namu. To da haka ne za mu zauna lafiya. Idan muka tashi yin abota, mu yi abota da mutanen kirki wanda zai taimake ka. Yanzu wa'azi ake, tafsiri ake, amma mutum ɗaya in ya ga dama zai iya janyo mutum 10. Wane, maimakon zaman da muke da hirar nan da muke ta tashi mu tafi karatu. Idan ka zo wajen karatu, na farko zaman da kake yi ba zaman banza kake ba. Sannan a nan wurin babu musu, ba na bol, ba na 'yan siyasa. Ashe alkhairi ya same ka, balle ma jijiyoyi su tashi, wataƙila ɗan yi 'yan ashare ashare, to nan babu ashara wajen karatu. Sannan kuma wannan abin da ake karanta, lada Allah yake ta baka. Sannan mala'ikun rahama sun zo sun kewaye mu, yanzu haka ba nan fa tare da mala'ikun rahama muke, a kewaye muke da su. Sannan akwai wata nutsuwa da Allah yake bayarwa. A ko ina za ka zauna, a kullum ne, a ina ne, amma za ka je ina, wataƙila ma kana jin kai baka amince ma da nan wurin ba. Amma nan wa yake tunanin wani abu ma zai same shi? Kun ga ba. Idan kame 'yan sanda za su zo dan Allah, za su zo dan su ce kame suka zo. Eh? To ana zaman majalisa ba. Misali, idan akwai wani mara kirki a cikin ku yanzu yana zaune, da an danno ya ga 'yan sanda, da Allah ba zai fara fita a guje? Shi zai fara tashi a guje. Za ku raka shi ko ba za ku raka shi ba? Saboda in suka zo, abokin ɓarawo, abokin mashayi, abokin mai jin karatu ba, mai zikirin Allah abokinsa, shi ma zikiri zai yi. Zama da madaukin kanwa zai kawo maka farin kai. To shi yasa kullum manzo Allah ya ce la tusahib illa mu'mina. Kar ka yadda kai abota sai da mu'mini, mutumin kirki. Saboda duk inda zai ja ka wurin alkhairi zai kai. An kira sallah, ce wani zo mu je mu yi sallah. Ni rayuwar mu ba ma sallah. Mu fa arziki muke so ba, mu so muke mu tsaya da kafafunmu. To sai mun bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To ina ganin za mu dakata insha Allah. Sai idan Allah ya kai mu gobe, sai kuma mu ɗora daga aya ta gaba. Abin da na faɗa daidai da shi ne daga Allah, ina roƙon Allah ya ba mu lada. Wanda kuma na yi kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame, Allah ya yafe mana dukkanin kurakuranmu. Allah ya rahotar da mu wannan azumi, Allah ya ba mu ladansa. Tsayuwar da ake yi.
Na dare Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Duk wani alkhairi muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana. Abin da ya damu ƙasar mu, Allah ya mana maganinsa. Allah ya yi mana fitina, Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana tashin hankali. Fitintunan rayuwa, Allah ka yi mana magani. Jagororin mu, Allah ka ganar da su damuwar da muke ciki, kuma Ubangiji ka ba su ikon magantawa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan wata mu Allah ka kara mata albarka, kara mata ɗaukaka. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.